Godiya ta tabbata ga Allah Alwahid Ahad, guda ɗayan nan, ɗaya ɗaya, guda guda, jalla jalaluhu, ba shi da na biyu, raye kuma wanda ya wadata da zatin shi da kanshi, Alqayyum, guda ɗaya, As-Samad, wanda kowa ke tinkara da neman biyan buƙata, ma'abocin dangi-dangi na baiwa da kuma ni'imomi, wanda ya burun ƙasa gabarin a ce yana da mata, daɗa ballantana haihuwa ko yaro. Gaishe-gaishe marasa iyaka da tarin sallama-sallama irin na amintarwa su ƙara tabbata a bisa annabin nan da shine mafi alkhairin wanda ya kira mutane zuwa ga hali na gari, Annabi Muhammad, wanda ya tsoratar, ya yi akul ga bayin Allah gabarin razila, hali na wayo ne yasu na Allah wade. Da haka suka yi riko da sunnoninsa, waɗanda haka ɗin a matsayin wasila ne zuwa ga Allah jalla jalaluhu. Yadda Allah ta ƙara tabbata ga shugabannin sahabbai waɗanda suka ƙwaƙume Allah haƙiƙanin ƙwaƙumewa, da haka suka rabauta da samun gabaci da fadagon Ubangiji da kuma samun limanci. Wannan gaisuwa ta ci gaba da kaiwa zuwa ga alayen gidan Annabi Muhammad, mafi tsarkin iyali, mafi darajar iyali, mafi ainihin wato samantaka, ma'ana sun kai sama na kowane irin iyali da zabarin ƙwaƙwalwa ka iya kaiwa gare shi wajen fahimta. Lalle ka girmama halin da suke da shi, irin na mutane ne masu karamci, ma'abota taƙawa da kuma shirya. Kai madalla da irin wannan muƙami. Bayan wannan muƙaddima, 'yan uwa masu girma, Annabi Muhammad ya faɗa, sallallahu alaihi wa alihi wasallam, cewa, fassara, saura ƙiris al'umomi da ƙabilun duniya su dinga kai cafka a kanku, su dinga kai rida a kanku, su dinga kai farmaki da wawa, in ka so ka ce da wasoso a kanku, yanda mayunwata da yunwa ta kai musu kan kai wawa akan akusan abinci, akusa jam'in akushi na abinci, saboda yunwa. Sai wani ya yi tambaya yana mai mamaki, ya ce, ya manzan Allah sallallahu, a lokacin ba mu da yawa ne haka zai kasance gare mu, a ce mu ake kai wa hari, ake farauta, ake yafuta, ake fincika, ake tumɓukewa, ake jijjigewa? Cire shuka daban, amma jijjige shuka daban. In ka jijjige, ka cire hata reshe kenan, ba reshe ba kai, asali kai. To abin da ake mana ke istisal ina. Sai ce kuna da yawa a lokacin. Ya ce sai dai kash, yawanku a lokacin kamar karmami ne. Bahaushe ya san karmami, ba shi da nauyi. Karmamantaka na shuka ba ta zuwa ga ɗanyantaka, sai abin ya riga ya bushe sai zama karmami. Yawanci dandazon dabbobi sun bi ta kai, sun ci sun cinye. Wannan abin da ya rage firiri fyandoro, shi suke ce da shi ainihin karmami. Annabi ce haka za ku zama a ƙarshen duniya. Allahu akbar. Kuma sai ce gusa ithail, karmami irin na kwazari, karmamin kwazari. Kwazari ruwa ne wanda yawansa ai bai kai teku ba misali. To ka ɗauka tare da rashin girma ko kuma yalwan ruwan da ke cikin wato bututun kwazari, amma yana gudana, inda za ka jefa masa wannan ainihin wato shi wannan ainihin ciyawar karmamin, kuma yana tafiya da gudu, zai share shi. To me za ka ce in teku ne kuma? Haka aka buga misalin. Za ku zama kamar busasshiyar ciyawa ce ko kara busasshiya a kan teku.
Tekun da ke da igiyar teku mai gudu, haka za ku zama. Hallahu min qarar, ba shi da qarar. Wannan misali ne nabawi balaghi, hikimar ta kai kololuwa wajen fayyace maka halin da muka samu kanmu ciki. Sai manzo Allah sallallahu yake cewa abinda zai faru, kwarjininku da barazanarku za a cire a cikin zukatan makiyanku. Allahu akbar. Sai na tuna Khalifa Mu'tasim tare da ɓannan Mu'tasim al-Abbasi a lokacin. Amma lokacin da aka kama mace musulma a Rome, cewa ya gani nan zuwa, mata ta ce wa Mu'tasima, kawo min ɗauki. Ya sayyara shi, sai ga ainihin Faidaros na Rum ya ruga da gudu, ya gudu ya bashi. Haka kuma ɗaya daga cikin khalifofin shi ma ya tura ya ce, ba zan ce da kai komai, ka jira ni. Ya ce, ya ayyuhal kafir, ya bin kafir, gani nan zuwa, ka taɓa dolar musulunci? To nan kwarjinin an cire mana shi. Al'imamu Abubakar Baƙillani, cikin malaman ƙarni na uku, zamanin daular cikin dauloli, tare da rudaddu ne don Safawiya ne a lokacin, ko kuma Buwaihiya kai, kasan duk matsala ke gare su, Shi'a ne. Amma ya tura shi, shi malamin sunna ne, Albaqillani, ya tura shi zuwa ga sarkin Rum a lokacin a Constantinople, Constantinople, akan tambayoyi. Ya je cikin izza fadan sarkin Rum, sai ya fahimci Albaqillani ɗaya daga cikin manya-manyan malaman musulunci ne. Ya zo cikin izza da shiga ta kamala da izza, babu ƙasƙanci, ba sa karɓan ƙasƙanci. Saɓaninmu a yau, kwaɗayi ya ɗaure mu, ya sa masasari. Kalli siyasar mu, makwaɗaiciya ce. Yawancin 'yan siyasar makwaɗaita ne. Siyasar koko da ƙosai ce. Siyasa na sha kasa ta taka su gida biyar. Akwai siyasar kuɗi, akwai siyasar manufa, akwai siyasar ƙabilanci, akwai siyasar dabanci da kaleranci, akwai siyasar yahudanci. Duk cikinsu kashi 80 ciki duk na kwaɗayi ne. Ban ce ba na gari ba, akwai, amma kamar furfura akan gashin yaro ne. Saboda haka Albakillani ya tafi Constantinople. Wazirin shi zai ce da shi, ya qadiyal muslimin, ba zai yi ka shiga gun sarki da wannan shigar naka ba, sai ka cire shigar nan taka ta musulmi, ka cire rawaninka. Sai ce, haza la yakunu abadan, la yakunu walan yakunu abadan. Dama ga wasiƙa na kawo, ko dai ku banne in shiga da izzata, ko tafi nono fari zan juya. Sai wazirin ya ce, to ai mu tsarinmu ne. Ce ni ma tsari na ne, ma'ana lakum dinukum waliya dini. Ina wannan izza take yau? Ga muna rawan jiki saboda koko da kosai. Shi yasa arna suke mana abin da suke mana. Su zo Kano da sunan Kano su riƙe makamai da yawa, 'ya'yan musulmi sun rasa, ba mai magana. Sai kai magana ce, malam ayi a hankali, kasan Najeriya ɗaya ce. Eh, ɗaya ce su a wurinsu, kai ne ka zama su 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 galbotare, sako tumaki ɓallo jaka, baka san ciwon kanka ba. Magana kita da magana. Sati kusan 2 na hau jirgin ƙasa daga ainihin Fashola train station a Agege, saboda halatta wani mu'tamar da aka shirya gagarumi a Ibadan. Ina cikin masu gabatar da makala a wurin. Abin da ya bani mamaki, yanayin tashar jirgin da kai yadda kasan tashar jirgi a Thompson a London wajen kyawun shi da ginin. Je ka gana mu na miskinai almajirai a Kaduna, kuma duk kasa ɗaya ce, dukiyar tamu ce. Wa zai magana to? Daga nan sai ka hau ka tsaya kuma ana Abeokuta, wanda suka sa masa na Professor Wole Soyinka, kar ka so ka ga kyan shi. Na ƙarshe sai unguwar Moniya a yankin Bodija a Ibadan, suka mai suna Awolo. Dukkaninsu kyawawa ne. Jirgin neat, in ka zo sauka Daga jirgin zuwa inda zaka ta ƙasa duk sun yi lebur. Mu ko namu nan sai ka jangwala kafa, je Kaduna ka gani, in baka sa maka faɗi. Ina wakilcin, ina siyasar? Wannan kaɗan ne cikin halin wulakanci da muke ciki. Ku kamanta wancan, ya ce za a jifa muku alwahanu, ƙasƙanci. Ba za ku so junanku ba, ba ku ƙaunar junanku, sai zage-zage da cin mutuncin juna. Ba ku san ciwon kanku ba. Haka muka samu kanmu ciki. Siyasar ba mu iya ta ba. Malamanku wani lokaci ba su da kima a gun wasu da yawa daga cikin wawaye. Kuma a samu cikin malaman kuma su kila sai da addini saboda neman abin duniya. Farashi ya callare samaniya, da talaka da mai kuɗi duk za su fi kasuwa ɗaya ne. Tun ƙare samu ya ce ba zan canza kayan nan ba. Sai wazirin ya ce, yallaɓai, ai fa wannan tsayayye ne akan addini shi. To sai ya fahimci idan Albaƙillani ya zo fada, shi yana kan kujerar mulki ya harɗe yana huci kamar kumurci. Sai ya fahimci ba zai faɗe masa sujuda, dan ana musu sujuda ake musu, sujuda ake musu. To kafin ka je fadan shi sarkin a Rome, akwai ƙofa, sai ka bi ta ƙofar. Saboda ka sai ya ce da wazirinsa, ku je ku rage ƙofar ta zama gajeriya sosai, ta yadda in ya zo shiga sai ya haka, to ya min sujuda, na yarda da wannan. Albakilani yana zuwa, mutum ne haziki abkari, sai ce na'am, na gane makircin. Sai juya baya, sai shigo da baya da baya da baya hakan. Wannan ya bata ma Kaisar rai. Sai ce kai, hadha rajulun shaitan, la anta shaitan. Yace na zo ne kan abin da ka tambaya. Me zaka ce game da annabi? Yace annabi Isa bawan Allah ne. Yace bawa ƙwarai, bawa ne, bawa na halitta ne, inji shi Kaisar. Albaqillani ya masa abin da suke kira hands down ta fuskar dalili. Can sai ya kirawo babban shugaban cocin wanda shi suke ji da shi ne kankat kawai, ya to wanda kasan wata ainihin giwa. Albaqillani sai ce da shi, ayyuhal asquf, ya iyali, ya matarka, ya yaya. Sai ce kai ka tambayi yaya game da wannan, waɗannan sun fi ƙarfin aure, ai ba su aure, wannan wulakanci ne ka ce yaya mata yaya da su. Sai ce auto, amma shi Allah kuka ba shi ainihin mata da annabi Isa? Ya ce Allah wadan tunaninku. Ai magana sai ta rikici. Suka sake kirawo wani, to me za ka ce game da matar annabinku Aisha? Ba a tume ta da kaza ba? Ai kun san me yake nufi. Albaqillani sai ce da shi, mata biyu ne aka yi musu tuhuma da zina kuma ƙarya aka yi musu. Ɗaya ba ta yi aure ba, Nana Maryam. Ɗaya ita ta yi aure, ai an tuhume ta. Sai ce idan tuhumar ta cancanta ta yi gun wadda ta yi aure, to ita mara auren ba da ta zo da ɗafa, wa fi cancanta a muna nashi? Sai ce kaga ya sarki, ka kori mutum na ya bar garin nan, zai bata mana kiristancinmu. Abin da nake cewa da izza yau mai ke kasancewa yau. Wannan hadisi sassa yana cewa ƙabilu za su dinga kai muku rida da cafka, yadda manyan wata ke kai cafka ko wawa akan akushin abincinsu. Kuna da yawa, kuna da shi, amma za a jefa muku rauni, barazanarku a cire ta ko kwarjininku. Kar ma ka tafi nesa, muna 'yan yara an yi lokacin da ko musulmi ya nuna carbi sai ga arna yana ɗarɗar. Yau carbin suke sa a mota, yau menene to? Sun je gidan rawa, kun je harka asiri kuna yi tare da su, to me rage? Je wani yaro ya samu aiki a nan daga cikin jihohinmu a nan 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 kusa, ya ce mallam na zo, yaro da ɗan unguwanmu ne, cikin ɗan unguwan ne yake. Ya ce abinda za a bani ainihin naira 300,000 a duk wata, kenan magana albashi ba. Ya ce da na je inda zan yi documentation sai na ga aikin ba zan iya ba. A shi harka nake da 'yan daudu, 'yan LGBT.
Masu maɗigo, astaghfirullah, akarmakumullah. Ya ce sai na ga halaka muraran. Kuma ya ce a dutse kusa da muna. Manufarsu yaɗa fasadi cikin musulmi, kuma dukkan su 'ya'yan musulmi ne. Ɗaya ma ya ce sunana Muhammadu, in ka ce masa a'i zai ce na'am, Aminu ce na'am, gashinsa kamar na 'ya mace kuma da. To haka suke yi. Ka je ana wani adolescent health, daga nan suke shigowa, zo cikin unguwa su kama gidaje, kaga suna tsoron bayyana kansu saboda munafinci, saboda muguwar ajandar su. Tuntuni mun daɗe da gane ku saboda kwaɗin abin duniya. Mu za ku gaya mana adolescent health, lafiyar matasa ko lafiyar mata? Mu da muke da Ƙur'ani da hadisi da Annabi Muhammadu ya ishe mu. In bai ishe ku ba, ku je inda ya ishe ku can. Misali, wannan kaɗan ne cikin misalin, saboda suna da jigogi guda biyar. Dimokuraɗiyya jigo ne na farko a wurinsu wajen kai ga saƙonsu. Na biyu, 'yancin ɗan adam, jigo kenan na biyu. Na uku, media, kafofin yada labarai suke yada ɓannan. Na huɗu, tattalin arziki, su riƙe makogoron tattalin arziki, kuɗinku ya zama kamar yayi. Yau za ka ba da duka-dukan naira kusan 500 ko da 60 ne a baka dala ƙwaya ɗaya. Mutum da dala 100 sai kwashe kaya rututu a kasuwar Tarauni, kai kuma an bar kana hamma. Kuma ba za a bari kuɗin ya tashi ba, a'a, saboda ka zauna haka shi aka fi so. Abinda suke kira perpetuation of poverty, istimrariyatul faqr. Hudu kenan. Na biyar, dokoki. A ce to aunin dokar ƙasa ce. Waɗannan su ne shika-shikan sabon tsarin duniya guda biyar, yadda musulunci ke da guda biyar, suna so guda guda biyar. To wannan shine za a jefa muku alwahanu, rauni. Suka ce menene rauni ya manzan Allah? Ya ce son duniya da ƙin mutuwa. Shi yasa ƙasashenmu ne ake mamayewa. Ko rigimar da ke tsakanin Rasha da ainihin Ukraine, jiya na yi bayani lokacin karatu mun Sunan Nasa'i gwargwadon hali. Ai saboda kawai Ukraine dan Kiristoci ne, saboda kashi 80 cikin Kiristoci ne. Akwai musulmi kaɗan a yankin Donbass, gabashin ƙasar, amma wai damu da su? Lokacin Boris Yeltsin da shi Putin, lokacin da ya je ya jefa bam a ainihin Grozny, babban birnin Chechnya, sai da birnin ya zama kamar toka. An kakaba masa mataki? Ba kakaba ba. Waɗanda aka kashe ɗin su ma suna da blue eye, ai Turawa ne. To amma suna sallah, shine mushkilar ai, ba wanda ya damu da su. Racism, unsuriya ake wa musulmi. Wama naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Saka fitina ga ta nan ta taso. Mu fatan mu dai Allah ka sallama ƙasashen mu, ka kare mu daga kowane irin sharri. Sharrin ya tsaya kansu, la'alla addu'ar bayin Allah ne take kama su. Sun zu da jinayen musulmi da yawa, babu iyaka, da yawa. Amma ka tuna, la tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun, innama yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar muhti'in muqni'i ru'usihim. Haka Allah ta'ala ya faɗa. Karka ɗauka ainihin Allah a gafale yake game da abin da azzalumai ke yi. Azzaluman cikin gida waɗanda suke murɗa mulki su yi zalunci, da duk malamin da zai murɗa nasi saboda shi ma azzalumi ne, da ɗan kasuwa da zai hawar da farashi ba gaira ba dalili, azzalumi ne, da wanda cuci iyalinsa, da wanda zai ha'inci rayuwa da gobe. Mu ji tsoron zalunci. Allah ka tsare mu, ka ba mu kariya.
Amin.
Ya rabbal alamin.
Amin.
Tsokaci na riga ne magana kan tsokaci na, amma tsokacin da zai magana kai, yan uwa, baiwa matasa kariya da taimako. Na muna da matasa da yawa da suka fada cikin mummunar hanya, yan jigaliya, yan shaye-shaye. Na'am, me ya haifar da haka? Al'ummar mai ta yi na rehabilitation, jawo su jika, suna da kabiliya na su gyaru.
Sai ka ce 'yan banza ne, mashaya ne, 'ya'yanku ne, 'ya'yanmu ne, 'yan yankin kuɗin ku. Ku su ji kamar da yawa daga cikinsu in ka taɓa musulunci za ka sha mamaki, za su yi abin da ba za ka iya ba. Ɗazu na faɗa a nan masallaci da safe, an yi rigima a Rigasa. Wani ɗan uwana a Kaduna, Sheikh Ishaq Yunus, yana gaya min, jazakallahu khaira, ya ce a unguwar Rigasa, lokacin da rigima tsakanin su da kira taso, waɗannan 'yan jagaliya, 'yan ƙwayan ne suka ciri tuta, suka ce mala ya ɗauka mu 'yan iska ne, to ga ranar mu, duk wani kafiri sai mun ci uban shi wallahi. Gaskiya mana. Kuma suka lallasa su. Malam ya ce a to babu komai, ku zo, eh mu za mu zo karatu, amma a ƙyale mu ji ka taɓa kayan mu. Ya ce ku zo, za ku bari daga baya. Ba abin da nake cewa, ai abin da suka faɗa kuskure ne. To amma da ranar su misali, dan me za ku yi watsi da su? Ku ce 'yan banza ne, banza tana haihuwa ne? Na biyu daga cikin abin da ke faruwa, wannan ma'ana wannan hadisin, mu haifi 'ya'ya mu tura ma duniya ta yi musu tarbiyya. Yanzu barace baracen da mai amfaninsa? Kullum sai ka ji su, ba haifansu aka yi ba. Wallahi in ka ga wani yaron sai ka yi kuka, duka duka bai wuce shekara 3 ba. A wannan titi na Maiduguri kusan shekaru 7, irin motsa jiki na safen nan mun fita, sai ga yaro kafa ba takalmi, kan shi ba hula, kamar an ɗauko shi daga kunyar doya, putu-putu da shi. Ina za ka? Zan tafi Ancau ne, wani gari ne washi Ancau a jihar Kaduna, ƙasar Zaria. An koro shi. Wata mata ta ce don Allah ku taimaka mai, muka kama yaro muka kai shi gun ainihin malamin su a nan kusa, nan cikin Daurawa. Ya za ku haifi yara ku tura ma duniya wai ta muku tarbiyya? Allah zai tambaye ku. Allah kullum su ne baran abinci kullum, kuma cikin baran ana wulaƙanta tunaninsu. Samun naku shine namu, to idan ba mu samu ba fato. Wannan yana haifar da mutuwar zuci. Musulmi ba rago ba ne a ɗabi'a. Ku kalli yanayin magabatanmu, amma ga abin da ya faru game da mu. Wannan hadisi na cikin Sunan Abi Dawuda, Kitabul Malahim, babu tada'il umam alal Islam, hadisi mai lamba 4297. Haka Ahmad ya rawaito hadisin cikin Musnad, hadisi mai lamba 22397. Wal hadisu sahih a gun Abu Dawuda. A riwayar Ahmad hadisi ne hasan. Dukkanin su tabbatun hadisi ne. In kana jin hadisin Thauban to shine wannan. Za a dinga kai rida a kanku. Amma duk inda ka ji ga ciwo to akwai magani. Mushkilar mu kamar abin da ake kira ne wai raƙumin hamada. Wa min al-ajaibi wal ajaibu jammatun qurbu ad-dawa'i wa ma ilayhi wusulu kal'isi fil bayda'i yaqtuluha adh-dhama wal ma'u fawqa dhuhuriha mahmulu. Qur'anin muka rasa, malaman dakka muka rasa, karantaran muka rasa, jagorori muka rasa na kirki. Allah ya mana baiwansu. Mushkilan mu yi tatbiqi. Allah ka samu dace.
Amin.
Lokaci na biyu a gurguje, azumin Sha'aban suna ta tabbatar da haka. A hadisi mai lamba 1969 cikin Sahih Bukhari, hadisin na Aisha ta ce annabi ya kasance yana azumin Sha'aban. Ban ga wata da yake cika da azumin in Ramadan ba sai kuma Sha'aban. To ya kamata azumci Sha'aban, kar a yi sakaci. Dama ce Allah ya bamu, wannan shine lokacinka na numfasawa, in ka tafi ka tafi. Allahumma ballighna Ramadan.
Amin.
Allahumma sallimna min al-uyub.
Amin.
Allahumma albisna thiyab as-sihhati wal afiya.
Amin.
Allahumma astur uyubana wa amin rawatina.
Amin.
Allahumma aghnina bil ilmi an-nafi' wa zayyinna bil hilm wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiya rabbal alamin.
Amin. Amin. Amin.
Allahumma walli alaina khiyarana wa la tuwalli alaina shirarana.
Amin. Amin.
Allah ka jibinta mana bayan ka nagari su jagorance mu.
Amin.
Allah kar ka dora mana fajirai, fasikai, miyagu, azzalumai akan ya rabbal alamin.
Amin.
Ya.
Allah, ka ceci al'ummar annabinka daga kowane hainu lakan rabbal alamin. Allah, ka ba mu zama lafiya a ƙasar mu, ka kare mana matasanmu da matanmu, iyayenmu da malamanmu tsayayyu akan turba ta gari. Allah, ka ci gaba da ba su kariya, ka tsara mutuncinsu daga sharrin dukkanin mai sharri, ya rabbal alamin. Ya rabbal alamin, masu nufin musulmi da makirci, Allah ka mayar kansu. Ibadallah, صلوا وسلموا على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.